Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira, babi na biyu. Da jama'ar arziki da yake hulɗa da su a unguwar, saboda shi ma zuwa ya garin Kano don kasuwanci, amma asalinsa ɗan Lokoja ne, ba shi da 'yan uwa sam a garin, sai dai abokan kasuwanci da maƙwabta kawai. Iya ita ta dinga kulawa da Zainab da Hafsatu har suka gama wanka. Sam ba ta taɓa gajiyawa ba tamkar jikarta ta jini. Haka ta ɗauki Hafsatu, shi ya sa Hafsatun ke jin cewa ba ta da tamkar Iya, don ta maye mata gurbi da dama waɗanda danginta na jini ne kawai za su iya yi mata hakan. Har kawo wannan lokacin da suka gama wanka, ko da wasa Maryama ba ta taɓa shiga ɗakin Hafsatu ta ga ƙanwarta Zainab ba. Tun ɗaukar da ta yi mata ran da aka haife ta ba ta sake ɗaukar ta ba. Sai dai lokuta da dama idan Hafsatu ta fito da Zainab ɗin, haka za ta rinƙa kallonta tana jin rashin natsuwar zuciya. Daga Iya sai Malam Adamu su kaɗai suke nuna soyayyarsu ga Hafsatu da jinjirarta Zainab har sun saba. Watannin Zainab 6 da haihuwa ciwo mai zafi ya kama Hafsatu. Aka wuce da ita asibiti. Kwananta tana jinya Ubangiji ya amsa rayuwarta. Ta bar jaririyarta Zainab. Faɗin irin tashin hankalin da Malam Adamu da Iya suka shiga ba zai faɗi ba. Don runguma gawar matarsa ya yi yana kuka mai asalin motsa zuciyar duk wani mai sauraron sa. Har aka kai Hafsatu makwancinta Malam Adamu baya cikin hayyaci da natsuwarsa. Tun yana kuka da idanuwansa har ya koma na zuci wanda ya fi na fili illa. Daga Hadiza har Maryama mutuwar Hafsatu ya doke su matuƙa saboda halayenta masu sanyi da haƙuri. Duk da kusan su dukan suna da haƙuri sosai. Sai dai lokacin da aka watse zaman makoki sai kowa ta koma sabgar gabanta. Iya mai ƙosai ita ce ta sanar da Malam Adamu cewa za ta riƙe masa Zainab har zuwa lokacin da za ta cika shekaru 2 ko 3, sai ta ba shi abarsa ya bai wa matarsa riƙonta. Sabida ta san Hadiza ba za ta raini Zainab a yanzu ba. Ranar Malam Adamu ya yi sabon kukan rashin Hafsatu. Dukkanin ƙauna da soyayyar da yake ma Hafsatu sai da ya dawo kan Zainab har ma da ƙari. A kwana a tashi Zainab ta fara wayo, 'yar kyakkyawa da ita da kamanninta na uwarta na sake bayyana matuƙa. Kamar yadda kullum kwanar duniya ake sake ninka ƙaunarta a zuciyar Malam Adamu. Ko da wasa Umma da Maryama ba su taɓa cewa za su shiga gidan Iya su ga Zainab ba. Tun Iya na mamakin ƙarfin halinsu har ta daina ta ci gaba da kula da yarinyar. Har ta cika shekara guda tana gudunta ko'ina. Duk inda suka shiga da Zainab sai an yabi kyawunta. Shi ya sa Iya ke dagewa wajen yi mata addu'a saboda gudun bakin mutane. Zainab na cika shekaru 2.5 Iya ta tattaro kayanta ta dawo wa Malam Adamu da 'yarsa hannunsa, domin ta so ci gaba da riƙon Zainab. Amma sai aka aiko cewa mahaifiyar Iya babu lafiya, dole za ta tafi jinyarta a can gida ƙauye. Hakan shi ya tilasta dawo ma Malam Adamu da riƙon 'yarsa Zainab hannunsa. Wannan ne kuma ya zama silar da riƙon Zainab ya dawo hannun Umman Maryama, wacce daga ita har Maryama ba su taɓa nuna so ko ƙi wa Zainab ba. Kasancewar Malam Adamu tsayayye kuma jajirtacce a gidansa, shi ya sanya Umma ta kasa cewa ba za ta riƙe masa Zainab ba. Don haka ba don ranta ya so ba ta amshi riƙon Zainab. A hankali Zainab ta fara girma tare da samun kulawa daga wajen abbansu, Malam Adamu, wanda duk wata hidima da Zainab shi ke yi tun dawowarta gidan. Don zamanta a hannun Umma Hadiza ya zama suna ne kawai, saboda ba ta san duk wata wahalar kulawa da ita ba. Sai idan Malam ɗin ya fita kasuwa ne kaɗai take yi mata abin da ta ga za ta iya. Amma daga wankan safe zuwa shirya ta da ba ta abinci da duk wata hidimarta, Malam ɗin ke yi da safe kafin ya fita. Sauran kuma za ta yi abin da ta ji za ta iya, wanda ba za ta iya ba Maryama ta yi iya wanda ta ji za ta iya ita ma. Idan ya dawo zai tadda tana buƙatar wani sabon gyaran. Haka zai zage ya sake yi mata wanka ya sauya mata shiga. Sannan su haɗu a ci abinci yana ba ta a baki, saboda ba za ta iya ci da kanta ba. Maryama ba ta taɓa janyo ta a jikinta ko sau ɗaya ba bare ta hidimta mata. Ba ta taɓa nuna so ko ƙi a kan Zainab ɗin ba, yadda ta yi tiritin mahaifiyar Zainab lokacin tana raye, haka take tiritin Zainab ɗin. Hasali ma ko sakin fuska daga gare ta Zainab ba ta gani. Sai ya kasance ma tsoron Maryama ya shigi Zainab ɗin, ta yadda ko kusa da Maryama ba ta son zuwa.
Don gwara mahaifiyar Zainab ɗin da ba ta da irin kamewar fuskar Maryam sosai. Ummar ma sam ba ta janyo ta a jiki, sai dai ba ta ƙame mata fuskarta, saboda ganin ba za ta ma iya wahalar da kanta da ɗaure-ɗauren fuska ba, da damuwa a kan jinjirar yarinya haka ba. Ba wani ɓoyo, ta fifita soyayyar 'yarta a kan Zainab sosai da sosai. Shi ya sa Zainab ɗin tun shekarun nata ba su wani tasa ba, ta gane ba ta da uwa. Kuma ta taso da tsoronsu da rashin sakin jiki da su, har ta yi girman fara zuwa makaranta. Sai dai Abban suna dawowa tana walwalarta da farin cikinta sosai kamar kowanne yaro. Rashin kulawar Umman Maryama a kan Zainab ba ya damun Malam kamar rashin kulawar Maryama a kanta da rashin shaƙuwa ko ƙaunar junansu. Abin yana tsananin damunsa da ba sa tsoro, saboda Maryama ita kaɗai ce 'yar uwarta da suke jini ɗaya. Yake kuma fatar ta zame wa Zainab ɗin gata idan sun haɗe kansu a gaba har zuri'arsu. Fatansa, burinsa su zama tsintsiya maɗaurinsu ɗaya har tsufa da zuri'arsu. Shi ya sa yake jin damuwa a kan halin ko-in-kula da rashin kulawar Maryama ɗin a kan Zainab. Ya yi faɗa ya yi nasiha har ya gaji ba wani sauyin arziki. Ya haƙura ya zuba masu ido, tare da ci gaba da inganta rayuwar tasu da addu'ar haɗin kansu su dukan. Ƙarshe dai kasa haƙuri ya yi ya ɗauko tsarin zaunawa da su biyun. Idan har yana gida to yana tare da Maryama ɗin da Zainab. Yana fira da su tare da jan su a jikinsa. Sosai ko hakan zai sa ƙauna da shaƙuwar da yake fata su shiga tsakaninsu. Umma kuma tana ganin Zainab ta fara girman da za ta iya wasu ayyukan. Sai ta raba musu aiki wanda kusan ayyukan Zainab ɗin sun fi na Maryama yawa. A cewar Maryama karatunta ya fi wahala tunda har yamma take kaiwa. Ita kuma Zainab yanzu ne ma take shirin shiga sakandare. Kafin ta tafi makaranta da safe sai ta yi aikin shara da wanke-wanke kafin ta tafi. Haka ma tana dawowa sallah da wanka kawai take yi, sai ta kuma shara da wanke-wanke da wasu 'yan ayyukan. Ta wanke yunifom ɗinta kafin ta ci abinci ta wuce Islamiyya. Tana ƙara girma kuwa hatta wankin Umman da Maryamu ce ke yi ya dawo a kanta. Maryama ma Umman ta yi ta yi ta bar wa Zainab wankinta ta rinƙa yi amma ta ce sam ba ta buƙata. Saboda ita irin mutanen nan ne da idan ba sa son abu ko ƙaunarsa, to ko wahalar da shi ba sa iya yi. Saboda kada ma komai ya haɗa ka da su. Shi ya sa ko aikin wahala ba ta damu da ta ba wa Zainab ɗin ta yi mata ba. Sai dai idan ba ta nan Umman ta ba wa Zainab wankinta. Amma in dai tana nan ba ta so ita ce take yin abinta. Rashin sabo da hayaniya da rashin abokin hira a gida da ba ta da shi, sai ya kasance Zainab ɗin ta taso a miskila ba ta da surutu ko rawar kai, ko makamancin hakan. Shi ya sa ko a makarantar boko da Islamiyya ba ta da ƙawa ko ɗaya. Kuma daidai gwargwado tana da ƙwaƙwalwar ɗaukar karatu. Hakan ya ƙara wa Malam ƙarfin zuciya a kanta da sake ɗauke ido a kan rayuwar da suke yi wa Zainab ɗin. Tunda ba su cutatar da ita, kuma ba su fito sun furta mata ƙiyayya ba. Kuma lura da ƙaunar da yake bayyanarwa da tausayinta, shi ke sake neman dagula 'yar ƙaramar zaman lafiyar da ake yi a tsakaninsu, sai kawai ya rinƙa bin su da addu'ar shiriya su dukan har Umma. Kuma tun da dai Zainab ɗin na fira da shi har da dariya sosai, ba laifi hakan ma Allah ya shirya masa su. Ga shi dama sam Umma ba ta taɓa yi mata horon yunwa ba. Abinci ake ba ta yadda ya ishe ta, tunda ubanta ke kawowa. Maryama ta gama karatunta tuni har ta gama sabis ɗinta. Aiki take son farawa, amma abban nasu ya ƙi amincewa, saboda shekarunta sun yi ƙanƙanta da fara wannan rayuwar. Don hakan ya ba wa manemin aurenta damar fitowa a yi aurensu, sai ta fara aikin nata a can. Barista Asadullahi Muhammad Ismail shi ne wanda yake neman Maryama ɗin da aure tun ba ta gama karatu ba. Shi ma tazuru ne sosai don ya jima yana aiki ba tare da ya yi aure ba, har ya fita cikin layin samari. Babban lauya ne mai zaman kansa, haka ma ɗan kasuwar gaske, wanda ya tara abin duniya ma'ana arziki, saboda gadon arziki da kamfanona da ya yi daga mahaifinsa, tsohon minista kafin ya rasu. Haka su ɗin asalin 'yan Kogi ne, aiki da kasuwanci ya dawo da su Arewa. An sanya ranar auren Maryama da Asadullahi watanni 3 masu zuwa.
Don haka Umma da Abban nasu suke ta 'yan shirye-shiryensu, saboda su ɗin ba wai masu kuɗi ba ne, rufin asiri ne kawai. Ga shi gidan arziki Maryam ɗin za ta yi aure. Saboda sosai dangin Asad suka fara hidima suna barin dukiya a harkar auren. Zainab ta fi kowa shaidan son da Maryama ke wa Asad, saboda ba ta taɓa ganin abin da yake saka Maryama farin ciki da walwala, har ma da bayyanuwar haƙoranta ba gurin bayyanar da farin ciki, irin a ambata sunan Asad, wanda suka jima tare. Don haka har cikin ranta sai ita ma take farin ciki da bikin auren. Haka Umma kullum ta zauna ba ta da zance mai daɗi sai na irin daula da arzikin da Maryama za ta shiga a gidan auren. Alfahari take yi sosai a kan auren mai kuɗin da 'yarta za ta yi. Abin har yana sirkawa da kamar gori ga Zainab, wadda ba ta ma san bambancin rayuwar aure gidan mai kuɗi da mai rufin asiri ba. Don haka ita sam ba ta san da ita ake ba, sai aikin hidimar wahala da take fama da shi kullum. A ranar Alhamis babu makarantar Islamiyya. Wankin kayan Umma ta yi da nata har ma da na Abbansu. Tana gamawa ta yi wanka ta shiga ɗakinsu. Ta shafa basilin, ta saka atamfarta doguwar riga. Tana cikin saka hijabi za ta fito ta je aiken Umma. Ta ji sallamar maza a tsakar gidansu, don haka ta ƙarasa sakawa da ɗan sauri don fitowa ta ga masu sallamar. Saboda dama ita ce mai fitowa tarbar baƙi ko da yaushe. Jin sallamar maza ya sa yau har Umma da Maryama da ke ɗakinta suna magana tasowa. Suka fito dukkaninsu kusan a tare. Idanuwansu suka sauka a kan Malam Adamu da ake shimfiɗewa kan tabarmar da Zainab ta shimfiɗa tun kafin ta yi wanki. Umma ce ta yi saurin ƙarasowa wajen tana duban mutanen da ke gyara masa kwanciya a kan tabarmar. Cikin matsanancin firgici da tashin hankali ta ce, "Lafiya, mai ya faru da shi ne haka? Me nake gani haka kamar jini a tufafinsa? Inna lillahi." Cikin waɗanda suka shigo da shi ɗin ne maƙwabtansu ya ɗago ya duba Umma a sanyaye da mutuwar jikin tausayin malam ɗin ya ce, "Wallahi hatsari ya samu a kan hanyar dawowarsa a can bakin junction na layin nan. Wani mai mota ya kaɗe sa a kan mashin ɗinsa sosai kuma shi mai motar ya gudu. Shi ne muka ɗauko sa zuwa gida kafin a kawo motar da Isiyaka da aka je kira." Umma da su Maryama cikin matsanancin tashin hankali da tsoro suke kallon sa. Zainab tuni hawaye suka fara gangaro mata. Cikin matsanancin tsoro da tashin hankali da tausayinsa. Umma da Maryama jikinsu rawa kawai yake ɗauka. Umman ta buɗe baki kenan za ta yi magana. Wani matashi ya shigo da sallama yana cewa, "Ku fito da shi, ga motar Isiyaku nan za mu kai sa asibiti." Sake ɗaukar sa suka yi suka fita aka yi asibiti da shi. Umma da Maryama suka rufa musu baya cikin adaidaita aka bar Zainab ɗin ita kaɗai a gida. Tana neman fashewa da kukan firgici da tsoron kada wani abu ya samu Abban nasu. Har aka kira sallar magariba su Umma ba su dawo ba. Bare ta ji a wani hali Abban ke ciki. Ga tsoronta sai ƙaruwa yake yi, musamman ganin har aka fita da Abban hancinsa da kunnuwansa jini suke yi. Kuma bai iya magana, bare buɗe ido ya kalle su. Sai ana kiran sallar isha'i su Umma suka shigo gidan. Umma na kuka sosai kamar mayafinta ma a hannu. Maryamu kuwa ko ganin gabanta ba ta yi sosai, saboda tashin hankali. Tafiyar kawai take yi kamar mai koya. Hakan ya sake ɗaga hankalin Zainab da ke zaune har lokacin a tsakar gida, tana zare ido, cikin rashin sanin abin yi. Murya na rawa ta ce, "Umma, ya jikin Abba? Ya yi motsi, ya farfaɗo kuwa?" Kamar Umma ba za ta ce komi ba sai kuma ta tuna yadda Abba ke ta kiran sunan Zainab ɗin lokacin da ya farfaɗo. Sai ta jiyo murya na rawa ita ma ta ce, "Da sauƙi. Ya farfaɗo amma yana jin jiki, ga idanuwansa an ce ɗaya ya fashe." Hawayen Zainab ne suka ƙara gudu, jikinta ya ƙara ɗaukar rawa, a tsorace ta ce, "Umma, don Allah a kai ni can na kwana gurinsa, ina son ganinsa don Allah Umma." Kasa tanka ta Umman ta yi suka wuce suka bar ta tsaye tana jin tashin hankali da tsoro na shigarta. Abbansu kawai take son gani, ita dai ko hankalinta zai kwanta. Ita ko a kwancen ne tana son ta gansa. Ganin duk sun shige ba mai kula ta dole ta haƙura ta shige ita ma. Haka gidan ya tsit kamar gidan ba kowa saboda damuwa.
Su Umma kuma suna can suna rankon sallolin da ba su yi ba a asibiti. Misalin ƙarfe 8 na safe, Umma na tsaye a kicin tana ƙarasa zuba farin kokon da ta dama don zuwa asibitin. Duk da Malam kam ya yi nisan da ba ya iya shan kunun, don har suka baro bai farfaɗo ba, amma kuma gwara ta kai ɗin, ko da Allah zai sa a samu sauƙi ya iya farfaɗowar. Zainab ce ta shigo kicin ɗin ta gaida Umman tana tattara kayan wanke-wanke za ta fitar ta yi. Ba tare da Umma ta kalle ta ba ta ce, "Ki bar aikin ki yi shirin makarantarki don ba zan iya jiran ki gama ba kafin na fita. Yanzu nake son isa asibiti. Rufe gidan zan yi, idan kin dawo kin yi." Ɗan dakatawa ta yi a hankali daga tattara kayan cikin sanyi ta ce, "Umma, yau ba za ni makaranta ba, ina so a je da ni in ga Abba." Kallonta Umma ta yi za ta yi magana sallamar su Malam Hamisu maƙocinsu da Isiyaku ya katse ta. Sai ta yi saurin fita ba tare da ta bi ta kan Zainab ɗin ba, saboda Isiyakun shi ne ya kwana asibitin. Ba ta sani ba ko jikin ne ko kuma sallamo su aka yi. Kallo ɗaya ta yi wa fuskokinsu, take ta fahimci mugun saƙon da suka zo da shi. Sai dai ba ta gama yarda ba, don haka ƙafafuwanta da ke rawa ta ɗago a hankali. Tana ƙarasowa tsakar gidan murya na rawa. A harɗe cikin ruɗewa ta hau cewa, "Ina kwananku?" Maryama da Zainab ne suka fito kusan lokaci ɗaya, su ma suna gaida su Malam Hamisun, wanda bai tsaya jan lokaci ba ko jan ransu ya sanar da su, Malam Adamu dai lokaci ya yi rai ya yi halinsa, ya rasu ƙarfe 4n asubar yau. Ɗan gyara tsayuwa Umma ta yi da ƙyar, ta iya tattaro yawu ta haɗiye a maƙoshinta ta ce, "Malam ya rasu." Gyaɗa kai Isiyaku ya yi yana sauke kansa ƙasa saboda babu abin da zai iya cewa, saboda mutuwar Malam ta.
Ina matan da mazajensu suke wulaƙanta su, wato ba su damu da su ba, sannan kuma suke wulaƙanta su, su nuna musu su ba kowan kowa ba ne. Ko kuma matan da mazajensu ba sa ba su lokacinsu sai dai na matan waje. To uwar gida, buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, ga wata sabuwar mallaka da muka zo muku da ita. Mai suna baƙar mallaka. Ita wannan mallakar ana yin tsarki ne da ita. Idan har kika yi tsarki da ita sau ɗaya, to kin mallake mijinki a tafin hannuwanki. Idan kika sake yin tsarki da ita a karo na biyu, to kin masa baƙar mallaka wanda babu wata macen da zai kalla a duniya a matsayin wata ‘ya mace. Babu wata mace a gabansa idan ba ke ba. Idan kuma kika yi tsarki da ita a karo na uku, uwar gida, duk macen da mijinki ya kusanta, to gabanta ya mutu, ya tashi, ya daina aiki. Wato gabanta zai lalace gaba ɗaya. Idan kuma kika yi mai kankat, wato a karo na huɗu kika yi amfani da ita, to duk wata ‘ya mace a duniya da mijinki zai je kusanta, to zai koma ba namiji ba, wato gabansa ba zai taɓa yin aiki akan wata ‘ya mace ba idan ba ke ba. Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan kawai da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan kuma sharaɗinmu shi ne ba ma ba wa mai kishiya, saboda matuƙar mai kishiya ta yi amfani da shi, za ta cutar da kishiyarta, domin kuwa duk lokacin da mijinki ya kusanci kishiyar taki, to gabanta zai lalace. Don haka sharaɗinmu ba ma ba wa mai kishiya. Amma ga wanda ba ta da kishiya, za mu ba ta domin ta kare martabarta da kuma darajar aurenta. Duba da yanayin zamanin yanzu da matan waje suke ɗebe wa mazajenmu hankali su hana mu samun kwanciyar hankali a cikin gidanmu da kuma zaman lafiya da mazajenmu. Da haka uwar gida, in dai har kin yi amfani da wannan baƙar mallakar, za ki zamo tauraruwa a gurin mai gidanki, sannan zai dinga tattalinki, ya dinga kallonki tamkar gwal. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 090 31 81 06 24.